Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana na Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Tawagar jam'iyyar APC ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta ziyarci tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari a gidansa da ke Kaduna. Tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya bayyana cewa ziyarar da suka kai wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba ta da wata nasaba da siyasa ko zaɓen 2027. Gwamnan jihar Edo Sanata Monday ya nemi ji daga bakin gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf kan kuɗin diyyar mafarauta 'yan Arewa da aka hallaka a jihar ta Edo. Ƙungiyar jagororin Arewa ta yi Allah wadai da hallaka mutane sama da 50 a jihar Filato. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Asabar 14 ga watan Shawwal shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ga cikakkun labaran. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya jagoranci tawagar jam'iyyar APC zuwa gidan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a gidansa da ke jihar Kaduna. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata wallafa da jam'iyyar ta fitar a safiyar yau Asabar. Ganduje sun je gidan Buhari ne domin yin gaisuwa gare shi, tare da nufin ƙara ƙarfafa haɗin kai tsakanin shugaban jam'iyyar da tsohon shugaban ƙasa Buhari. Ziyarar da shugaban jam'iyyar ta APC suka kai wa Buhari na zuwa ne kwana guda bayan wata ziyara da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da wasu tsofaffin gwamnonin ƙasar nan suka kai wa Buhari ziyarar gaisuwar sallah a gidansa da ke Kaduna a jiya Juma'a. A nan kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya bayyana cewa ziyarar da suka kai wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sun kai masa ne domin yi masa gaisuwar sallah. El-Rufa'i ya bayyana hakan ne a jiya Juma'a ta cikin wata wallafa da ya fitar, inda ya ce ziyarar da suka kai wa Buhari ba ta da alaƙa da siyasa ko kuma sha'anin zaɓen 2027 da ke tafe. Tsohon gwamnan na Kaduna ya buƙaci 'yan adawa da kada su yi zargin wani abu akan ziyarar da suka kai wa Buhari a gidansa da ke jihar Kaduna, duba da cewa babu wani babu wani abu da ya danganci ɓangaren siyasa a cikin ziyarar. A cewar Nasir El-Rufa'i, sun je gidan Buhari ne domin yi masa gaisuwar sallah ba don wani abu da ya shafi ɓangaren siyasa ba. Daga cikin waɗanda suka kai wa wato tsohon shugaban ƙasar ziyara sun haɗa da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, da tsohon gwamnan na Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i, da tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal, da dai sauran wasu tsofaffin gwamnonin ƙasar. A nan ma sanata mai wakiltar Borno ta Kudu a Majalisar Dattawa Sanata Ali Ndume ya bayyana cewa yana nan yana shirye-shiryen kai wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ziyara a gidansa da ke Kaduna. Ndume ya bayyana hakan ne a jiya Juma'a a wata hira da Channels TV ta cikin shirin Politics Day. A cewar Ndume, ziyarar da ake kai wa tsohon shugaban ƙasa Buhari ba wani abun mamaki ba ne, duba da cewa yana ɗaya daga cikin tsofaffin shugabannin ƙasa da ke da martaba musamman a yankin Arewa. Ndume ya ce zai kai wa wato Buhari ziyara ne bisa raɗin kansa, inda ya ce alaƙar da ke tsakaninsa da Buhari ta wuce ta siyasa. Sanatan ya bayyana cewa nan ba da daɗewa ba ya ziyarci wato zai ziyarci Muhammadu Buhari, yana mai cewa zai kai wa wato tsohon shugaban ƙasar wato ya ce tsofaffin ziyarar da ake kai tsofaffin shugaban ƙasar ba sabon abu ba ne a ƙasar nan. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ranar ne daga nan Matashiya TV. Za kuma ku iya bibiyar ma shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labaran shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan.
Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku. Duk lokacin da na ci kwalliya ba ni da buri illa zuwa gidan hoto na Sai Na Dawo Photography domin fito min da asalin kyawuna. Gidan hoton fa ya haɗu ɗagwas caras cas gwanin ban sha'awa. Ina samari da 'yan kwalisa, ina amare da angwaye, ga wajen zuwa ya samu. Suna da kayan aiki na zamani da ake yayi a duniyar hoto a yanzu. Gidan hoton Sai Na Dawo na da tsari kuma a natsa suke aikin su wanda sai kun yaba, domin suna da uwa uba ƙwarewar aiki. Babu shakka wajen fa ya haɗu. Za ku iya zuwa lamba 1 da lamba 2 saman benen Ladan Plaza da ke kan titin Hotoron Tishama a unguwar Nasarawa a birnin Kanon Dabo. Suna iya zuwa taron biki ko suna da taron shekara-shekara har ma da taro na ƙarin shekara kuma a ko'ina a Najeriya, domin akwai kayan aiki na tafi da gidanka. Za ku iya tuntuɓar su a kan lamba 07041111183 domin ƙarin bayani. Sai Na Dawo Photography, kai lamarin dai sai wanda ya gani.
To madalla, barkanmu da dawowa. Gwamnan jihar Edo Sanata Monday ya ce zai tuntuɓi takwaransa na jihar Kano Abba Kabir Yusuf domin yanke shawara akan kuɗin diyya da za a biya iyalan mafarauta da aka kashe a garin Uromi a jihar. A jiya Juma'a, sakataren yaɗa labaran gwamnan Frank Ituru ya ce za a cimma matsaya a tsakanin gwamnatocin jihohin biyu kuma za a bayyana wa jama'a matsaya wato da aka cimma. A yayin da yake karɓar wata tawagar wakilai a ranar Alhamis, gwamnan ya ce gwamnatin tarayya bisa haɗin gwiwa da gwamnatin jihar ta kafa wani kwamiti da zai yi duba da yanayi musamman wato al'amarin da ya faru. Gwamnan ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai ji daɗin abin da ya faru a Uromi ba, kuma ya ƙudiri aniyar tabbatar da zaman lafiya a faɗin ƙasar don kawo wato don kowa ya samu damar yin rayuwa tare da kasuwancinsa. Gwamnan ya kuma ce tawagar wakilan gwamnan Kano sun kai masa rahoto kuma iya gwamnatin ta Edo ce take da wannan rahoton. Ƙarshe ya ce za su duba buƙatun da gwamnatin Kano da ta bijiro da su tare da cewa za su tuntuɓi gwamnan na Kano. A nan kuma gwamnatin jihar Sokoto ta tabbatar da ɓullar cutar sanƙarau a wasu daga cikin ƙananan hukumomin jihar. Kwamishinan lafiya na jihar Dr. Faruk Abubakar ne ya bayyana hakan a jiya Juma'a a yayin taron wayar da kan mutane na kwana ɗaya da ƙungiyar raya unguwanni ta jihar WDC tare da haɗin gwiwar ma'aikatar lafiya ta jihar da kuma hukumar kula da lafiya matakin farko ta jihar suka shirya. A yayin taron, kwamishinan bai bayyana adadin mutanen da suka mutu ba wato bayan kamuwa da cutar tun daga watan Fabrairun da aka samu ɓullar cutar. A cewar kwamishinan, har yanzu mutane 16 na ci gaba da karɓar magani a asibitoci, inda kuma sauran aka sallame su. A yayin jawabin shugaban taron mai baiwa wato shugabannin taron, mai bayar da shawara na musamman kan harkokin kiwon lafiya matakin farko na jihar Dr. Muhammad Bello Marnona da babbar sakatariyar hukumar lafiya Larai Aliyu Tambuwal sun yaba da irin namijin ƙoƙarin da hukumar ta WDC suka yi. A cewar su, za a iya yin rigakafin cutar ta sanƙarau, inda suka shawarci jama'a da su ziyarci dukkan cibiyoyin kiwon lafiya mafi kusa da su domin ganin sun samu magungunan da ya dace a dukkan lokacin da suka ga wata matsala. A nashi jawabin, shugaban yankin Malam Ya'u Muhammad Ɗanda.
Wanda mataimakinsa Alhaji Faruk Umar Garba ya wakilta, ya yaba da taron. Shi ma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku, wanda hakimin Gagi Alhaji Sani Umar Jabi ya wakilta, ya yaba wa gwamnan jihar Ahmad Aliyu da kuma jagororin gwamnatin jihar bisa ƙoƙarin da suke yi wajen ganin sun inganta lafiyar al'ummar jihar. A nan kuma ƙungiyar jagororin Arewa ta League of Northern Democrats ta yi Allah wadai da kisan mutane 52 da ba su ji ba su gani ba a ƙaramar hukumar Bokkos da ke jihar Filato, inda ya bayyana kisan a matsayin rashin imani tsantsa. Ƙungiyar ta kuma bayyana kaɗuwarta dangane da ƙara wato tsamarin rashin tsaro a yankunan Bokkos da Mangu da ke jihar. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun ƙungiyar Dr. Ladan Salihu ya fitar a yau Asabar, sun buƙaci gwamnatocin tarayya da na ƙananan matakai da su shawo kan matsalar da ta ta'azzara a yankin. Ta kuma yi kira da a gaggauta ɗaukar matakin gurfanarwa tare da hukunta waɗanda aka kama da aikata laifin, tare da kuɓutar da gwamnati wato tare da buƙatar gwamnati na wato da tabbatar da an yi adalci. Ƙungiyar ta kuma yi addu'a da bayyana jaje da goyon bayanta ga al'umma da gwamnatin jihar ta Filato da kuma iyalan waɗanda abin ya ritsa da su. A ƙarshe ta yi gargaɗin cewa rashin shawo kan matsalar tsaro a jihar ka iya mayar da hankalin wata wato matattara ta rikici a ƙasar, tare da kira ga gwamnatin tarayya da ta samar da duk wani abu da ake buƙata domin samar da tsaro da kawar da zubar da jini a yankin. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya tallafa wajen ganin labaran ya zo gare ku Mansur Umar. Sai ni Khadija Ahmad tare na karanto nake cewa kasance da mu da misalin ƙarfe 8:30 na.